Magance matsalolin da ke yankin. Sanatan ya kuma bayyana cewar an tura wata tawaga ta musamman zuwa ƙasar Togo domin duba dalilan da ya sanya babu wakilan ƙasar a ƙungiyar, duk wadda su ya kamata su karɓi shugabancin kakakin majalisar. A cewarsa, an samu bayani mai gamsarwa daga hukumomin ƙasar ta Togo, sakamakon haka za a kaddamar da ƙasar a matsayin mamba a majalisar a ranar Alhamis. A wani cigaban kuwa, mai masaukin baki gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, a jawabin na maraba ya lissafa wasu batutuwa masu muhimmanci da ya kamata majalisar ƙungiyar mayar da hankali a kai. Gwamna Yusuf yana son majalisar ta magance matsalar tsaro a yankin, rashin aikin yi, talauci, matsalar zama ɗan ƙasa tsakanin ƙasashen da ke ƙungiyar da dai sauransu. Gwamnan ya kuma roƙi ƙungiyar ta ECOWAS ta sake yin duba akan batun samar da takardar kuɗi na bai ɗaya da kuma fasfo domin bunƙasa tattalin arzikin yankin da kuma ba su damar ƙarawa da sauran, wato karawa kenan da sauran ƙasashen duniya. Yayin da yake ta sake zagi damtse wajen magance shigowar muggan ƙwayoyi da kuma makamai cikin yankin, gwamnan ya nuna muhimmancin da yankin ke da shi ga ƙasashen duniya. Majalisar Wakilai ta samar da matsaya wanda ke kira da a tsame jami'an sojoji a dukkanin filayen jiragen sama na ƙasar nan daga kuɗin harajin shiga filayen jiragen saman. Wannan ya biyo bayan wani ƙuduri da Abdulsamad Dasuki ya gabatar a zauren majalisar Abuja yau, yadda ya ce ministan sufurin jiragen sama ya sanar da cire dukkanin alfarma da ake yi wa manyan mutane na biyan harajin filayen jiragen saman sakamakon irin asarar harajin da gwamnatin tarayya ke yi. Ya ce abu ne da ya kamata a nuna godiya ga jami'an sojoji a sakamakon yadda suke siyar da rayukansu wajen tsaron ƙasar nan, wanda ke sanyawa da yawa daga cikinsu suka rasa rayukansu. Da take tabbatar da ƙudurin, majalisar ta umarci ministan sufurin jiragen sama da ya faɗa wa hukumomin da abin ya shafa su cire jami'an sojoji daga cikin masu biyan harajin tare da dukkanin kuɗaɗen da ake karɓa na ajiye ababen hawa a filayen jirgin sama na faɗin ƙasar nan. A wani labarin kuma, majalisar wakilai ta yi kira da a yi gaggawar tantance dukkanin ma'aikatan filayen jiragen sama a faɗin Najeriya. Wannan shawarar ta biyo bayan wani ƙuduri mai muhimmanci da ɗan majalisa Jess Onuwa Kalusi ya gabatar a zaman majalisar na yau. Mambobin sun koka akan tsaro a filayen jirgin saman a faɗin ƙasar nan sakamakon ɗaukar ma'aikatan da ba ƙwararru ba. Akan hakan ne majalisar ta buƙaci ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo da ya yi gaggawar bayyana a gaban kwamitin sufurin jiragen sama cikin kwanaki 7 tare kuma da tantance dukkanin ma'aikata da ke aiki a filayen jiragen saman ƙasar nan. Kwamitin da ke kula da harkokin kuɗi na babban bankin ƙasa CBN ya ƙara yawan kuɗin ruwa zuwa kashi 26.25 bisa ɗari. Gwamnan babban bankin ƙasa, wanda kuma shine shugaban jam'iyyar kwamitin, Olayemi Cardoso, ya bayyana hakan ne a yawa ƙarshen taro na 295 da aka gudanar a Abuja. Bayan wani taro na kwanaki 2, kwamitin bankin ya amince da ƙara yawan manufofi a karo na uku kai tsaye domin magance hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan da ya kai kashi 33.69 watan Afrilun shekarar nan. Mutum ya ci gaba da riƙe matsayinsa tun bayan fara zaman shekarar bana a wani mataki na magance hauhawar farashin kayayyaki a faɗin Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Bauchi Isa Yuguda ya ce ba za a ɗora wa shugaban ƙasa Bola Tinubu alhakin wahalhalu da hauhawar farashin kayayyaki da 'yan ƙasa ke fuskanta a halin yanzu ba. Da yake tsokaci kan shekarar farko ta mulkin Tinubu a wani taro da aka shirya Abuja, Yuguda ya ƙara jaddada cewa tattalin arzikin ƙasar nan ya taɓarɓare sosai kafin ya hau mulki. Duk da ci gaba da kokawa kan tsadar kayan masarufi da hauhawar farashin kayayyaki, tsohon gwamnan ya dage cewa bai kamata a ɗora wa gwamnati mai ci ita kaɗai alhakin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa ba. Shugaban hukumar da ke kula da ma'aikata ta ƙasa, Farfesa Tunji Olaopa, ya yi kira da a soke shaidar karatu na HND da kwalejojin kimiyya da fasaha ke bayarwa. Olaopa ya yi wannan kiran ne a yau a yayin wata ganawa da ta kwana guda kan makomar shaidar HND a ɓangaren ilimin ƙasar nan, wanda hukumar da ke kula da ilimin fasaha da kere-kere ta ƙasa NBTE da ke Abuja ta shirya. A cewar sa, idan Har ana so a kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin masu riƙe da shaidar karatu na digiri na BSc ko BTech da HND, to dole ne a sake bibiyar shawarwarin da shugabannin kwalejojin kimiyya da fasaha suka gabatarwa kwamitin fadar shugaban ƙasa kan haɗe manyan makarantu a shekarar 2007. Sandai ba da shawarar sauyawa tare da ɗaga likafar kwalejojin kimiyya da fasaha zuwa jami'o'i da ke kusa da su, yayin da kuma manyan kwalejojin kimiyya da fasaha mafi girma a shiyoyi su kuma suka ba da shawarar a maida su jami'o'in kimiyya. A nan kuma an kaddamar da cibiyar da ke yi wa ƙwararrun malaman mai rijista ta ƙasa hukumance cikin ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i a asibitocin koyarwa da hukumomin bincike da dai sauransu. Ana sa ran kaddamar da cibiyar reshen ƙungiyoyin wanda aka gudanar a yau Abuja zai haɓaka yunƙurin cibiyar na wayar da kai tare kuma da samar da goyon baya ga mambobinta a ɓangaren ilimi da cibiyoyin bincike a faɗin ƙasar nan. Da ke magana a taron, shugaban shiya Baba Muhammad ya jaddada buƙatar da ke da akwai na bin dokokin cibiyar tare kuma da gudanar da tattaunawa da za ta samar da mafita mai ɗorewa. Da ke magana da manyan jami'an cibiyar, Muhammad ya jaddada muhimmancin shigo da kowa cikin harkar ɗaukar mataki, inda ya buƙaci su da su tabbatar da cewa an sanya dukkanin mambobin cikin muhimman batutuwa da kuma sanar da su muhimman bayanai. Mambobin ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU a jami'ar Jos a yau Talata sun gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewarsu da rashin inganta harkar ilimi da samar da walwala ga mambobinsu. Kungiyar na kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta daƙile wani mataki da ke tafe na yajin aiki a ƙarshen wa'adin kwanaki 14 da zai ƙare a ranar Lahadi. Tattakin na yau Talata da aka faro da ƙarfe 11 na safe ya kawo cikas ga jarabawar da ake yi ta zangon karatu na biyu a jami'ar ta Jos a daidai lokacin da 'yan ƙungiyar ke rera waƙoƙi. Mataimakin shugaban ƙungiyar ASUU na jami'ar, Farfesa Kili Jaryom, wanda ya jagoranci zanga-zangar, ya shaidawa shugaban jami'ar Farfesa Tanko Ishaya cewa mambobinsa suna shan wahala sosai da cin zarafi a hannun gwamnatin tarayya. A wani labarin kuma, ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU reshen jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi ta bi sahun masu zanga-zangar a faɗin ƙasar nan domin neman kulawar gwamnati kan bukatun su na tsawon shekaru 15 waɗanda wasu daga cikinsu ba a warware ba. Yayin zanga-zangar wacce ta faro daga sakatariyar ƙungiyar, mataimakin shugaban ASUU reshen jami'ar Muhammad Inti ya jagoranci sauran mambobin ƙungiyar masu ɗauke da kwalaye zuwa harabar makarantar yayin da suke bayyana bukatunsu. A cewar ƙungiyar, zanga-zangar wani yunkuri ne na daƙile wani yajin aiki a nan gaba, inda ta kara da cewa suna son gwamnati ta biya musu bukatunsu da suka jima suna tattaunawa. To akalla tsaffin ma'aikatan jirgin Dana Air sun bayyana rashin jin daɗin su kan gazawar da shugabancin jirgin yayi na biyan su albashinsu da kuma fansho. Ma'aikatan waɗanda aka sallama bayan da hukumar da ke kula da harkokin jiragen sama ta ƙasa ta dakatar da ayyukan jirgin kan wasu 'yan matsaloli da aka samu, sun yi kira ga da a biya su kuɗaɗen fanshansu da kuma albashinsu na watan Afrilu da Mayu. Da ke magana a shalkwatar ofishin jirgin a Legas, tsohon ma'aikacin Dana Air Mr. Eze Chidibere ya koka kan sallamar su da aka yi, yana mai cewa suna cikin damuwa a sakamakon ba a biya su wasu daga cikin haƙoƙinsu ba. Wata babbar kotun jihar Rivers da ke zama a birnin Fatakwal ta soke tsawaita wa'adin shugabannin ƙananan hukumomin jihar 23. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da kotun ta bayyana dokar ƙananan hukumomi ta shekarar 2024 wanda ya tsawaita wa'adin shugabannin ƙananan hukumomin da wata shida da wata shida bayan ƙarewar wa'adinsu da bai inganta ba. Kotun ta dage cewar dokar bata dace da kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 ba da kuma sashi na 9 ƙaramin sashi na 1 na dokar jihar Rivers mai lamba 5 na shekarar 2018 wanda suka sanya shekaru 3 ga shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kansiloli. Mai shari'a DGQ a hukuncin sa a yau ya bayyana cewar wa'adin shugabannin ƙananan hukumomi a hukumance har yau shekaru 3 ne kamar yadda yake a dokar shekarar 2018, inda ya ce duk wani yunkurin ƙara musu wa'adin mulki haramun ne kuma ya ci karo da rantsuwar kama aiki da shugabannin suka ɗauka. A ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Imo ta tabbatar da tsare Chinasa Nwaneri tare da wasu mutane guda uku. Tsare shi na da aka yi dai ya ja hankali a sakamakon mukamin da Nwaneri ya riƙe a fadar gwamnatin jihar Imo.
Nwaneri dai ya kasance tsohon mai baiwa gwamna Hope Uzodinma shawara kan ayyuka na musamman. Duba da yadda yake da tasiri a gwamnatin a lokacin da yake kan mukamin nashi. Tsare shin da aka yi ya ja hankali da yawa. Wasu mahara da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun kashe sama da mutane 40 bayan sun kai hari ƙauyen Zurak da ke gudumar Bashira, ƙaramar hukumar Wase ta jihar Plateau. 'Yan jarida sun gano cewa 'yan bindigar sun kuma kona gidaje da dama a yayin harin wanda ya faru a yammacin ranar Litinin. A cewar mazauna yankin waɗanda suka tabbatar da jaridar Punch da ke garin Jos faruwar al'amarin a yau, an kai harin ne da ƙarfe 7 na maraicin ranar Litinin, inda jama'a ke gudanar da harkokin suna yau da kullum, amma ba su iya bayar da rahoton faruwar al'amarin ba saboda rashin kyawun sadarwa a yankin. Har zuwa lokacin hada wannan rahoto, kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Alabo Alfred bai mai da martani ga manema labarai ba bayan tattaunawar su. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran da kullum na mita 93.1 a zangon F. Labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda za mu fara da nahiyar Afirka. A ƙasar Mali, wata kotu ta yanke wani masanin tattalin arziki Etienne Fakaba Sissoko hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 2, tare kuma da dakatar da shi na tsawon shekara guda kan caccakar shugabannin sojin ƙasar da suka yi juyin mulki a cikin littafin sa. Lauyan Sissoko, Ibrahim Marhuf Sako, ya sanar da hukuncin ne da kuma shirin ɗaukaka ƙara a yau ɗin nan. Sissoko, farfesa a jami'ar Bamako, yana fuskantar tuhume-tuhume na lalata kimar ƙasar da bata suna da kuma baza bayanan ƙarya a cikin littafin sa da ya fita a shekarar 2023 kan ma'amalar gwamnatin a lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar ta Mali. A sauran sassan duniya kuwa, asusun bada lamuni na duniya IMF ya ce ya kamata bankin Ingila ya yi taka tsantsan da lokacin da zai fara rage yawan kuɗin ruwa ko kuma yin kasadar haifar da illa ga tattalin arzikin ƙasar. Gargaɗin ya zo ne a yau yayin da IMF ya sabunta hasashen ci gaban tattalin arzikin Birtaniya, amma ya yi gargaɗi kan mawuyacin yanayi da tsarin kasafin kuɗi don daidaita bashi, yayin da Firayim Minista Rishi Sunak ke fafatawa da babbar jam'iyyar adawa ta Labour a zaɓen jin ra'ayi gabanin babban zaɓe na wannan shekara. Bankin na Ingila a wannan watan ya nuna alamar raguwar kuɗin ruwa. IMF ya lura cewa rage kuɗin ruwan ka iya zama haɗari da haɓaka hauhawar farashin kayayyaki, amma jinkirin aiwatar da matakin na iya tsayar da wato samar da koma baya ga tattalin arzikin ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Matsalar wanki ta zama tarihi ga ɗaliban jami'ar Bayero da ke nan Kano biyo bayan ɗauki da kamfanin Aspira Nigeria Limited ya kaddamar na wata katafariyar cibiyar wanki ta zamani. A yau ne aka kaddamar da cibiyar ɗauke da injin.